والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله واصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Talata ko? Wanda yau mun zauna majalisi na bakwai a cikin wannan wata na Ramadan don shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya sa mu fi ƙarfin shaiɗan da shaiɗanu. Kamar yadda muke halartar wannan guri don jin maganar Allah da ta annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya sa har ƙarshen wannan wata kada shaiɗan ya yaudare mu, mu rasa koda majalisi ɗaya. To ‘yan uwa, muna dai cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ghafir, inda jiya cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala muka tsaya a ƙarshen aya ta 78. Mun fara aya ta 79, lokaci ya cika. Don haka yau daga kanta za mu tashi. Allah muke roƙo ya yi mana gamdakatar. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
To ‘yan uwa, addinin Musulunci ana yin sa ne don Allah. Ba a yi don wani abun duniya ko don wani mai abu a duniya, don Allah ake yi. Kuma don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu don mu bauta masa. Ba a barin addini don an bani haushi, ba zan kuma yi addini don an kyautata mini ba, a'a, zan yi ne don Allah. Ko an mun yanda nake so ko ba a mun yanda nake so ba, addini akan yi shi ne don Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu lura da wannan. Shi ake ce masa ikhlasi. Amma duk wanda zai yi addini ba don Allah ba, don wata manufa, to asara ce kawai take jiransa. Ƙarshe sai wannan kalma ta hunalikal, wato wa khasira hunalikal mubtiluna, ta shafi mutum. Allah ya ce, Allahu, Allah, allazi ja'ala lakumul an'ama, wanda ya sanya muku dabbobi na ni'ima, litarkabu, don ku hau, minha, wasu daga cikinsu, wa minha, wasu kuma daga cikinsu ba a hawansu, amma litakuluna, don ku ci namansu. Domin kamar tunkiya ba a hawa, akuya ba a yi don a hau ba, amma za a yanka a ci. Shi yasa ya ce daga ciki akwai waɗanda ake hawansu, wa min hata kuluna, daga cikinsu kuma akwai wanda kuke ci. Kun ga a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana.
Bayyana mana ni'imar da ya yi mana da baiwar da ya yi ala ibadihi akan bayinsa, bima khalaqa lahum min al'an'ami, dangane da abin da ya halitta musu na dabbobin ni'ima. Idan aka ce dabbobin ni'ima, wahiyal ibilu wal baqar wal ghanam, su ne raƙumma, shanu, awakai da tumakai. Dangin awaki da dangin tumaki duka akan ce da su ghanam. Shi yasa idan aka zo ba a rarrabewa, sai a ce al-ghanamu. To ya shafi tinkiya, ya shafi akuya. Amma albaqaru nau'insa daban, al'ibilu nau'insa daban. Famin harukubuhum, sai Allah ya ce daga ciki akwai wanda ya zama abun hawa. Wa min haya kulun, daga ciki akwai wanda naman kawai ake ci amma ba a hawa. Fal ibilu, su raƙumma, turkabu, ana hawa, wa tu'kalu, kuma ana ci. Kaga raƙumi za a yanka a ci kuma za a hau. Wa tuhulabu, sannan kuma ana tatsar nono. Gefen raƙumi an samu baiwa nawa? Kaga na farko dai ana ɗora musu kaya, sannan ana hawa, sannan ana ci, sannan ana tatsa. Wa yuhmalu alaiha al-athqal kenan, ana ɗora musu kaya mai nauyi. Saboda kyautar Allah, in ka kalli raƙumi ka san an yi wani abu wanda idan da baka taɓa ganinsa ba kuka haɗu a hanya, ba za ka daure ka ce sai dai ya ratse ba.
Ba zai yi.
Eh?
Ba zai yi ba.
Kana tafiya kawai a daji kan hanya sai ka gano raƙumi baka taɓa ganin shi ba, sai ka ce in ya ga zai iya ya ratse. Eh? Don ina ganin kafin ka bari har ya ganka kai ka ratse, saboda ka ga abun tsoro. To amma sai ka ga mutum ɗaya da 100 yana kiwon su, har yana musu ihu, yana musu tsawa, kuma suna firgita. Amma ai ƙarya ne ka ce tsoronka suke ji saboda ka fi su ƙarfi. A tsoronka suke ji saboda Allah ya kashe musu zuciya, ya kore maka su don a matsayinka na bawan Allah mai bautar Allah. Shi yasa Allah sai ya hore maka su. To sai aka hore maka su sai ka ƙi bautar Allah, sai a barka a lahira? Yoko tumakan gidanka, awakin gidanki kawai da Allah ya yarda ya hore miki su, za su tafi kiwo su je su dawo su tsaya inda kike ɗaure su ki ɗaure. Kowannan baiwar da Allah ya yi miki kika ƙi bautawa Allah, bakin shiga uku ba. Don yanzu rago ɗaya in ya ture wallahi ya fi ƙarfinki. Ah, to damusa ta fi rago girma ne? Da Allah bai fore mana damusa ba, yaya in ɗaya ta faso yanzu ta shigo masallacin nan?
Sai dai bauchi.
Eh?
Da yawa.
Ba za ka gane ɗanka ba balle wanka, banke juna za a yi ta yi. Eh? Ta windo wasu za su fita wallahi. To amma ka duba sai ka tara raguna har kana marin su, wai ya cika zub da dussa. To Allah ne ya fore miki wannan, ya maida miki mallakarki, kika mallake shi. To don me? Don ki bauta wa Allah. To yaya in aka fore miki kika mallaka kika ki bauta wa Allah, a lahira sai ki zauna lafiya kuwa? To ku duba dai raƙumma, an fore mana su, mu lafta musu kaya, mu hau, sannan kuma mu tatsi nononsu, sannan kuma me? Eh? A yanka a ci. Sannan kuma a aje a matsayin abun dukiya. In ka kalle su kawai ka ji farin ciki. Don yanzu wani yanda zai zo ya kalli ‘ya'yansa turmus baya murna kamar yanda in ya shiga garken shanunsa. Akwai wani bawan Allah ya ce wallahi yana da wani abokinsa, yana da shanu, amma in kaga ya rikice to saniyarsa ce ba lafiya, amma don ɗansa bai damu ba. Don ɗansa ba lafiya bai damu ba. Sai a yi ta cewa ai akwai marki a sassaɓo.
Amma saniya yanzu za a tafi kasuwa a sayo allura a mata, a sayo jiko a jiƙa mata. Saniyar ta fi ɗa daraja. Matarsa fa ta kwanta, ya ce rashin lafiya. Aka yi ta ba shi shawara a kai ta asibiti. Ya yi ta cewa asibitin nan matsala ne, ciwon nan ba na asibiti ba ne, a yi mata jiko. Aka yi ta jiƙa mata jiko har ta jiƙa. Amma da saniyarsa ta kamu da ciwo, ya rinka sayo allurai kenan ana mata. Kaga saniyarsa ta fi matarsa. Allah ka kare mu. Duniya kawai mutane sai su fifita ta akan abin da ya kamata a ce an fifita. To ku duba shanun nan yanda Allah yake forewa mutane su. Sai kaga mutum yana da garke guda, sai ya ɗauki yaro ƙarami ɗan shekara 15 ko 17, sai ce dillu durngol. Eh, daga nan sai ya tafi da su Kamaru, kuma suna bin shi yana gaba. Allah ya kashe zukatansu, ya karya lakarsu, ya fore wa mutane su. Sai ka ga mutum in saniya ta kauce daka mata tsawa, sai ka ga ta rikice, ta ruɗe, ta dawo. Don ya fi ƙarfinta? Allah ne ya fore mar ita. Don idan za su rikice, wallahi dangin gidanku duk ba za su iya dawo da su gida ba in suka ruɗe. Su je su samu ɓauna a daji guda ɗaya mana ka gani. Ɓauna, saniyar dawa. Kana tsammanin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar duka za su tinkare ta ne? Maharba ma duk da tsafe-tsafen su sai sun ɓuya. In ba ka da layar zana dai ka je ka harbi ɓauna, kafin ta mutu sai ka mutu. Ina jin a yankin mun nan an taɓa samun wanda maharbin da ɓauna ta kashe. Ko? Bayan kuma an harbe ta. To amma ka duba saniya, sai a tsaida mota, sai a turo bujumaye girka-girka, mutum shida sai su loda su a mota su ɗaɗɗaure su, sai a yi ta tafiya. Saboda tsabar rashin imani wani ma a kansu zai zauna har a je kasuwa. Ga an karkata kan an ɗaure, an lanƙwasa ƙafafun, an cusa su, sannan wai a hau kansu a zauna, kuma rai gare su suma. Wanda kuma guda ɗaya in ya firgice a nan, gaba ɗaya ya ishe ku. Kaga wannan forewa ce ta Allah. Allah ne ya fore mana su don me? Don mu bauta masa, mu gane ya yi mana ni'ima. Amma wannan ni'imar ba mu gane ta ba. Ai kaji kawai da kake kiwo ko kike kiwo, in Allah bai yarda su zauna ba, wallahi baki isa ki mallake su ba. Ai akwai kaji a daji. Duk abun da muke da shi a gida fa akwai irin shi a daji. Yanzu kafin ka samu kazar daji ka kama ta sai da dabara, sai da tarko. Muna da zabi a daji, kafin ka samu zabon daji sai da dabara, sai da tarko. To amma sai mu yi su a gida, sai mu mallake su. Don me? Don Allah ya halitta mana ne don mu yanka, mu yi mallaka, mu saida, mu ji daɗin rayuwa, sai mu bauta masa. To idan muka mallake su muka ji daɗin rayuwa ba mu bauta masa ba fa, to jahannama ce take jiran mu. Allah ka kare mu. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗannan dabbobi mun halitta muku su, daga ciki akwai wanda ake hawa, wanda ake laftu, wanda ake cin naman su, sannan akwai wanda naman kawai ake ci, ba a hawan su. Ana ɗora musu kaya fil asfari, lokacin da ake yin tafiye-tafiye, warrihali ilal biladi wato na'iya, lokacin da ake laftawa musu kaya a tafi waɗansu garuruwa masu nisa, wal aqtari shasi'a, da kuma ainihin sassanni waɗanda suke da zurfi. Wal baqaru, su kuma shanu, tu'kalu, za a ci, wa yushrabu labanuha, kuma ana shan nonon, wa yuhrasu biha al-ard, kuma ana noman ƙasa da su. Sai kaga mutum ya ɗaura wa shanu biyu itace a wuya, ya kama su, ya huda musu hanci, ya ɗaura musu asirka, ya riƙe bulala, ya rataya wa musu galma, suna ja, suna keta ƙasa, yana tsawa, yana dukansu, yana cewa kwana, suna yi layi, sai ya koma kan layi. Kai, ɗan adam akwai ƙoƙari, ya iya ya tarbiyantar da biri, biri ya iya kwanciyar karuwa, Ya iya sallar ɗan kasuwa, ya iya duk wannan fa mutum ne fa yake da dabarar yin haka, amma ya kasa koyawa kansa addini. In ka samu mai koyawa birin nan, inda za ka tsare shi, sai ka ga bai iya Fatiha ba. Yanzu har ka iya basira ka koya wa biri gane magana, amma kai ka kasa zuwa ka koya. ‘Ya'yansa suna nan ba su iya Fatiha ba, amma ya tsaya yana karantar da biri. Don Allah, me yasa? Duniya yake nema. Ko? Sa ka ganar da shi har ya san layi layi, kai kuma baka kan layi. Eh? Kwana, kai kuma a kandare kake. In Allah ya ce kai kwana sai ka ki. Amma Allah ya hore maka kattin shanu irin wannan, in ka ce musu su yi kwana sai su yi, in ka ce su bi layi sai su bi. Kai kuma ka ƙi ka bi layin Allah. Ga siratul mustaqima an ce ka bi, ka ƙi. Ka je kuma ku zauna lafiya da Allah? Ya hore maka kattin abubuwa irin wannan, in ka ce su yi su yi, su bari su bari, amma kai wanda ya halicce ka ya ce ka yi ba za ka yi ba, ka bi layi sai ka yi kwana. A zauna lafiya? Ku duba fa. A hakan kuma wai bulala yake yi in yaki, sai ta dukan shi. Wasu ma a kama bindin a karya, wai don me zai kwanta? Watakila mara nan zazzaɓi yake, baka sani ba. Yana da ciwo a cikinsa wanda baka sani ba. Amma a yi ta masa nau'in azaba kala-kala, a toshe hancin, a yi kaza, don me yake aiki? To shi kuma tun ba a yi sallar asuba ba ya fito huda, kuma bai yi sallar asuban ba, ko kuma ya yi amma ba daidai ba. Shi kuma sa ya yi noma ba daidai ba, yana dukansa. To kai kuma ka yi sallah ba daidai ba, sai a barka? Wallahi ba za a barka ba kai ma. Allah ka kare mu. Daga ciki akwai waɗanda ake yin noma da su. Kun gane wannan? Wal ghanamu tu'kalu wa yushrabu labanuha. Su kuma ƙananan dabbobi ana cin naman su, ana shan nonon su. Ana cin naman awaki, ana shan nonon su, ana cin naman tumaki, ana shan nonon su. Mu a wannan yankin ne ba ma tatsar awaki da tumaki. Amma in ka je wani wuri, wani da ka bashi nonon saniya gara na akuya. Duka wannan, wato kowane ɓangare da abin da suka girmama. Wannan kuma duka baiwa ce Allah ya mana don mu ji daɗin bauta masa, shi kuma ya ba mu alkawarin da ya yi mana. Domin haƙƙul ibadi alallahi Allah yu'azziba man lam yushrik bihi shay'a. Haƙƙin bayin Allah ga Ubangijinsu, ya yi alkawarin ba zai azabtar da kowane bawa ba, matuƙar ya mutu bai yi wa Allah shirka ba. Sannan kuma haƙƙin Allah a kanmu mu bayi, kada mu kuskura mu yi masa shirka, mu bauta masa shi kaɗai. To idan har baka bauta wa Allah shi kaɗai ba, to fa baka ba shi haƙƙinsa ba. Ko kuma ka bauta masa, ka bauta wa wani, ka roƙe shi, ka roƙi wani, ka kira sunan shi, ka kira na wani, to a nan fa ka yi shirka. Kasancewa baka ba shi haƙƙinsa ba, don baya haɗa tarayyar mallaka da wani. Ranar tashin alkiyama sai ya ce, a'a, na ce ka bauta min ni kaɗai, sai ka haɗa da tsafi ko? To ka je na barka da tsafin, ni ba zan haɗa bawa da wani bawa na ba. Sai a ƙyale ka, tsafi zai cece ka? Na ce ka kira ni ni kaɗai wajen addu'a, sai ka kira shehi. Shi to ka je na bar wa shehi, ka je ya baka aljanna. Shehi yana da aljanna? Na ce ka kira ni ni kaɗai, sai ka kira rauhani ko aljani ko mala'iki ko mursali ko nabi, sai ce to ka je gunshi. Yana da aljanna ko yana da wuta? To in har mutum ya kuskura Allah ya ce masa a'a, ka bar nan ka je can, to ya shiga uku. Don a lahira ba mai mallaka sai shi, ba mai wuta sai Allah, ba mai aljanna sai Allah. In ba Allah shi kaɗai ka bautawa ba, to ba za ka samu wannan aljannan ba, kuma tabbas sai ka shiga wuta. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙa halartar makaranta don mu gane menene shirka. Shirka ɗigo ɗaya sai ya lalata maka ibadarka ta shekara 80, kuma in ka shiga wuta ba za ka fita ba. Amma in ka kiyaye ka san shirka, har ka tsallake ba ka yi shirka ba a rayuwarka, ko kuma wanda da ka yi sai ka gane a gun karatu, ka ji an ce shirka ba kyau sai ka tuba, Kuma baka ƙara ba har ka mutu, to Allah ya yafe maka wanda ka yi da. Nan gaba kuma ka kiyaye. To in ka mutu, insha Allah za ka shiga aljanna duk yawan zunubinka. Ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adamu, in ji Allah fa, lau balagat zunubuka, da a ce zunubanka sun kai ananas sama, tun daga ƙasa zunubinka ne dankare ana musu lodi kamar yadda ake loda buhuna a shago, sai sun taɓo silin. To a ce kai ma zunubinka ne dankare har ya taɓo sama. Sai aka je lahira, sai aka bincika, aka duba, aka duba, sai aka ga cikin zunuban nan lam tushrik billahi shay'an, ba shirka a ciki, ba kai wa Allah shirka da komi ba. To Allah ya ce la'ataituka bi qurabiha magfiratan. Da zan zo maka da kwatankwacin cikin duniya na zunubinka ɗin, sai in zo maka da wani abu kwatankwacin cikin duniya na gafara, sai in gafarta ma. To amma in ka kuskura ka je da shirka ɗigo ɗaya, zunubin, wato alherin da ka aikata, ladan da ka samu tun lokacin da ka balaga har zuwa yanzu, gashi shekarar ka 80 ko, to gaba ɗaya sun rushe. Don ita shirka ɓata auren ka ma take yi, auren da ka yi ma. Ku ba barista waje ta nan. Gaba ɗaya aikin da ka aikata ya rushe dalilin shirkar da zaka tafka na lokaci ƙanƙani. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya kare mu da shirka. To ku duba waɗannan dabbobi wanda Allah ya hore mana su, ba don forewar Allah ba, wallahi sun fi ƙarfinmu, ba za mu iya musu ba, amma Allah ya hore mana su. To muna yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima da ya mana. Mai shanu, sai ka ji tsoron Allah. Kai kaɗai kana da saniya 100, an ce akwai mai 1000. Saniya 1000 yake da ita. Ya yi ta ƙoƙari ya nema da hannunsa, ba gado ya yi ba. Nema ne kawai, tun yana yi wa wani kiwo har ya zo ya mallaki nasa, har ya zo suka yi ta ayayyafa, wai yanzu yana da saniya 1000. Duk mallakar sani. To ai ya kamata da a ce duk wata farilla ta Allah ka santa. Tunda har ka iya tarairayar dabba mai wahalar mallaka irin saniya har ka mallaki 1000, to ai ba irin karatun da zai gagare ka. Wallahi duk mutumin da ya zama kiyaye, ba neman ilimi ba zai gagare shi. Zai wuni a daji fa burinsa saniya ta goshi, shi bai ci ba. Sai ya wuni a daji, shi burinsa ya ga saniyarsa ta cika. Shi kuma yana ramewa, yana ramewa. Goɗɗo Pullo wiyata, to a yi'i gaynaako seeɗoy warti, to raar ɓandu ma. To a yi'i o fooƴi ni, to o haarni. To a yi'i o haari bo, to o wonni. Wai in ka gan shi ƙoshe ɓulɓul, to an yi ɓarna a garke. Amma in ka gan shi rame, a to kar ma ka tambayi garken, garke ya yi kyau. Shi wannan aiki fa matsala ne. To yaya wannan idan da ilimi ya tsaya nema, wace wahala ce za ta kore shi? To amma wancan duniya ne, ana kwaɗayin a zama wani abu a duniya. Wancan kuma neman ilimi ana kwaɗayin a zama wani abu a duniya da lahira. To tunda Allah bai hana mu duniyar ba, bai hana mu lahirar ba, lokacin da aka yo kiwo aka dawo sai a ware lokaci kuma na karatu. Lokacin da aka yi karatun kuma sai a yi ƙoƙari a yi aiki da karatu. Kar a ƙyale matan kamar irin kuyangin da, sai ka ga matar mai kuɗi tana yawo ba rigar kirki, kuma Pullo. In ka taɓa shi ya ce, mu ne dangin Usmanu ɗan Fodiyo. Mata suna yawo ba suturar kirki. Wata fa muna zaune a shagon wani abokina a nan kasuwa, kawai ta shigo sai ta kama tuttuɓewa, wai za ta canja kaya. Ta zo kasuwa, a nan za ta canja kaya wallahi. Na ce, ya zo ya ce min, kai, kai, ya ce, ya haka? Ya ce, wallahi canja kaya take, subhanallah. Kuma idan da za ka bincika a karkarar tasu, a rugarsu, mijinta ƙila shine babba abu, kuma matarsa tana canja kaya a kasuwa. Kaga wannan rashin sanin 'yanci ne. Da sai kuyangi ne suke irin wannan.
Fita ba kimtsi. Tunda wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula ta sauka, musulmai kam suka kintsu, matansu da hijabi suke fita. Shi yasa kuka ga kowace mace in dai musulma ce za ka ganta da hijabi. Eh, kowace mace in dai musulma ce za ka ga tana yawo da hijabi. Wani malami ya fito kwanan can, wai su ire-irensu a nasu ɗariƙar kada mace ta sa hijabi, don wannan Yahudanci ne, wai 'yan Izala ne suke yi. Fitowa ya fa yake magana, ba inda aka ce dole mace sai ta rataye wannan bargon. Ga wayansu wanda ba musulmai ba ma abun ba su sha'awa yake suna sawa, amma shi wai musulmi kuma yana kushewa. Allah ka kare mu da ha'intar musulunci. To waɗannan ainihin dabbobi suna taimaka mana wajen tafiye-tafiyenmu, wajen zirga-zirganmu, wajen more rayuwarmu, mu yanka mu ci, mu tatsi nono mu sha, sannan mu yi noma da waɗansu dabbobin. Sannan wal jami'a tajuzzu aswafuha, dukkansu ba wanda ba a cire sufi, wa ash'ariha da gashi, wa aubariha da kuma shi ma gashin ne. Fayuttakhazu minha al-athaf, a ɗauki waɗansu kayayyaki wanda za a yi amfani da su. Athaf, idan aka ce athas, akwai asas wanda za ka ga yanzu kamar irin wannan shimfiɗa, ana iya shimfiɗa shi ya zama kwalliyar falo, kwalliyar ɗaki. Waɗansu duk da gashi ne na dabbobi ake yi. Sannan kuma a samu fatun a yi amfani da su, a yi jaka, a yi abun da ya yi kama da jaka, takalma da abun da ya yi kama da su. Shine wathiyab, ana kuma saƙa tufafi. Waɗansu kot-kot da kuke gani da irin waɗansu alkebbu da kuke gani, yawanci waɗansu da gashin dabbobi ne ake yin su. Waɗannan duk gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kore mana su don mu ji daɗin rayuwa, ba wai don wani abu ba. Wal amti'a, da kuma kayayyaki, kama fussila fi, wato kama fussila, kamar yadda aka rarrabe wannan ainihin aya a wata sura can da ta gabata, mun karanta in ba ku manta ba, an yi mana su filla filla, wa buyyina, aka bayyana mana fi amakinin taqaddama, a cikin waɗansu wurare da suka gabata, zikruha, ambaton su, fi suratul an'ami, a cikin suratul an'ami, wa suratul nahli, da kuma suratul nahli, wa ghairi zalika. Wali zalika qala jalla sha'nuhu litarkabu, don ku hau, minha, daga cikin dabbobin, wa minha ta'kuluna, daga ciki kuma akwai wanda naman kawai ake ci ba a hawa, kamar tumaki da awaki. Walakum fiha manafi', kuna da ababen amfanuwa da kuke amfana da su a jikin dabbobin. Walitablugu alaiha hajatakum fi sudurikum, domin me? Wa alaiha, akan dabbobin za ku hau, walitablugu, don ku iso, alaiha, akan su, hajatakum, ku biya buƙatar ku da take zaune, fi sudurikum, a cikin kirazanku. Wa alal fulki, haka kuma akan jiragen ruwa kuke hawa don a kai ku gunda za ku je ku biya bukatunku, shine wa alal fulki tumaluna. Ku duba fa, da in kaga mutum ya je gu mai nisa, sai in yana da raƙumi, zai hau ya tafi ya yo fatauci, ya kai kayan da babu a can, ya ɗebo kayan da yake can ya kawo wajensu. Ko kuma a'a, in ba raƙumi ba, to sai dai an bi igiyar ruwa a cikin jirgin ruwa. To duka wayannan abubuwan a yanzu ana aiki da su, an samu kuma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya mana abunda wayancan na dauri ba su sani ba, sai mu 'yan yauyau. Mu mun san yanzu akwai jiragen ruwan kansu, an yi mana masu sauri sama da wani da. Da sai dai a ɗaura kyalle, kyallen shine iska take kaɗa shi, ana samu ana tafiya. Da sai dai a yi ta amfani da allon tuƙi, da shi ake tuƙa shi. To yanzu an musu inji. Yanzu wani jirgin a ruwa ya fi mota akan kwalta gudu. Sannan kuma ga motoci, ga babura, ga.
Ga kuma jiragen sama. Wannan duk wa'anda muke hawa ne don a kai mu gurin biyan buƙata. Kai, ya kamata da a ce mun fi masu habbai ƙoƙarin ibada, don ni'imar da muka samu ba su samu ba. To ya aka yi suka fi mu? Yarda da Allah suka fi mu, imani da Allah suka fi mu, yarda da lahira suka fi mu, imani da aljanna da jahannama suka fi mu. Amma mu an ba mu ni'imar da za mu bauta wa Allah, ya kamata a ce abin da aka mana tun da har ya fi nasu, to da mu dage mu fi su. To amma mun kasa kashi. Sai kaga mutum ya shiga ya tashi bai yi sallar asuba ba, sai yana sauri, jirgin zai tashi ne ƙarfe 6, sai ya je a hau jirgi. Hadari irin wannan fa, amma sai ya tafi bai yi sallar asuba ba. Sai ya shiga kuma ba kayan acca da babu a ciki. Jirgin ruwa yadda ka san gari, ana shaye-shaye a ciki, ana zinace-zinace a ciki, ana tsafe-tsafe a ciki. Kusan gari guda ne girke a jirgi in ka samu manyan, ba tsiyar da ba a yi a ciki. Amma ku duba baiwar da Allah ya mana. In ba don baiwar Allah ba, wannan nauyin a ce ya tsaya a kan ruwa ana tafiya, in Allah ya ga dama fa ƙasa zai yi. Ya kamata da in an hau nan a bauta wa Allah, a kaɗaita Allah, a dogara da Allah, a mai da al'amari a fawwala masa. To amma ina, a lokacin ne ake shiga wai don a shakata, an bar inda aka sani, bari a je don a shakata. A cikin jirgin ba abun da babu na tsiya, wanda kuma in Allah ga dama sai tafiyar da mutane. Kaji wannan ɗan kurkukun da muke shiga ma, 'yar sitale, ku duba yadda take fa. Amma daga mun shiga, farko abin da za a fara cewa, direba, ba kiɗa ne? Wai ba kiɗa ne? Ba na taɓa gaya muku ba, wata ran muka zo muka tar da wata ta yi accident, ganga na duka, sauran mutane sun mutu. Shegiyar gangar bata mutu ba wallahi. Kiɗa kawai take, ana sheƙa waƙa akan gawawwaki, sun mutu. Wani kuma ya cusa ya toshe kunnen gawa, ga abu a kunnensa da aka cire aka gwada aka ji kiɗa kawai. Ya mutu, kiɗa na ta buruwa cikin ƙwaƙwalwar. Ya mutu da haka. To wanda yake irin wannan yana rangaji a lokacin akwai Allah tare da shi, akwai tunanin neman rahama tare da shi? Nishaɗin duniya kawai fa yake yi, sai mutuwa ta same shi da haka. To ita wannan mutuwa da kuke ji ana cewa mutuwa, mutuwa, wanda kowa ya yarda za a yi ta, amma inda aka yi bambanci, yarda da ita ɗin ya kamata ka mata tanadi. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai kaifin tunani shine wanda zai matso da tunaninsa kusa da shi, yana sarrafa shi, yana aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa. Amma wanda bai da tunani zai ce yau daga duniya ba sai Kaduna ba. Ka dage kawai ka samu rabonka a duniya. Wani ya ce shi idan da za a ba shi mulkin Najeriya na minti 5 ya mutu, shi burinsa ya cika, komi ma kar amar. Kuma ya mutu bai samu ba, a ƙasan nan aka yi shi. Eh? Wani kuma yake cewa shi dai burinsa kafin a ce ya mutu ya samu dai a ce ya zama mai kuɗi, ko da na shekara 1 ne. Ko na shekara 1 ne. Ga abin da za ka je ka yi kuɗin, daga ka mutu da imani fa kai mai kuɗi ne. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wallahi rashin ganowa ne, idan da za ka ga lahira a nuna ma aljanna, a nan ne mulki yake, a can ni'ima take, a can arziki yake. To amma mutane mu burinmu kawai abin da idonmu yake iya gani a nan shine in ka ga mutum da kuɗi dai ka ce wannan Allah ya mishi baiwa. In ka gan shi da muƙami, Allah ya mishi baiwa. In ka gan shi da abubuwan more rayuwa, gida, mota, abun hawa, sai ka ce wannan ya haye. Wannan ba shine hayewa ba. Ka tsaya tukunna ka ga ka haye hisabi, ka haye siraɗi, ka je ainihin wato tafkin manzon Allah, an sha da kai, an je an ba kowa gidansa da kai a ciki, kai ma an nuna ma naka, to ka haye.
Amma kana duniya ba muƙamin da za ka cimma a ce ka haye. Kana nan akan gaba tukunna, teku ce gabanka. Shi yasa wani malami a shimfiɗar littafinsa, shine Imamun Nawawi ko, yake cewa wato ita duniya tana nan kamar wato tsibiri ne. Tsibiri a tsakiyar ruwa. Yaya tsibiri a tsakiyar ruwa? Ruwan yana iya haɗewa da shi ba. To kuma mutane suna kan wannan tsibirin ɗul, kamar a ce ƙwallo ce, sai aka zo aka aje ta tsakiyar teku, sai aka ɗoɗɗora mu, aka ce to wallahi duk wanda ya kuskura tsibirin nan ya haɗe da shi, to ya shiga uku. Ya ce to me magani? Ya ce to kun ga kan tsibirin ba abun da babu, ga itatuwa, ga mu'adanai na tama, kowa ya ƙoƙari ya ƙona taman nan, ya yi ƙusosi, ya sari itacen nan, ya yi falanki, ya yi ƙoƙari ya harhaɗa, ya yi kwale-kwale, don tsibirin nan haɗewa zai yi. Ya ce to kuma ga arziki akan tsibiri, in tsaya ina neman tama, ina ƙonawa, ina kusa, ina sassaƙe-sassaƙe, in yi ƙoƙari mana in tara abun arziki. Waɗansu sai su rinka bin lu'ulu'i, zinari, suna ta ɗurawa a jaka. Masu hankalin kuma suka rinka yin katako, suna ta ƙona tama, suna yin kusa, suna bubbugawa, suka haɗa suka yi kwale-kwalensu. Rannan kawai sai tsibirin ya haɗe. Kowa sai ya tsalle, sai ya faɗa kwale-kwalensa, sai ya tafi. Shi kuma wannan ga tarin jaka ta cika da zinaru, amma kuma ba abin da zai hau. Shi ne inna lillahi ibadun futana ɗallaƙu duniya wa khaful fitna. Wato lokacin da suka ce inna lillahi ibadu, lalle Allah yana da wasu bayi. Su waɗannan bayin, inna lillahi ibadun futana, suna da kaifin hankali, kaifin tunani. Ɗallaƙu duniya, su sun saki duniya, ba su tsaya tsintar zinarai ba. Saboda me? Wa khaful fitna, sun ji tsoron fitinar duniya. Tsibirin nan kar ya zo ya haɗe da su, ba su abin hawa. Falamma alimu annaha laysat bihayyin watsana, lokacin da suka gane ba garin zama ba ne, ittakhazu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka mai da kyawawan ayyukansu, suka yi ta ƙoƙari suna jirage. Me jiragen? Salihal a'mal. Suka mai da fiha a cikin wannan duniyar sufuna, shine abun hawan su, jirage. Yanzu wani an bari aka sai ya ɗauka nan gaba ne za a zo a yi ta sassaƙa a yi jirgi. Wannan irin zaman da muka yana daga cikin yin jirgi. Sallar azahar da kake yi kamar kana jirgi, karatu da kake da Qur'ani kamar kana jirgi, ƙoƙari da kake wajen bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kana ƙoƙarin yin jirgi, gaskiya da kake yi kana nisantar ƙarya kamar kana sassaka jirgi ne, ƙoƙari da kake a kasuwancinsa ba cin amana, ba algushu, ba ha'inci, kamar kana gina jirginka ne wanda za ka ɗare lokacin da tsibirin ya haɗe. To amma waɗanda ba su da hankali fa, su suna nan duniyar suke ta tattarawa. Da sassafe ya fita ba zai dawo ba sai dare, in ya kwanta kuma ba zai tashi ba sai gari ya waye. Ya lalata lokacin nan da Allah ya bashi gaba ɗaya, bai more shi ba, da haka har mutuwa ta same shi. Yanzu wayannan awowi gaba ɗaya kakaf ɗan adam ka ƙare su. Yanzu ku duba yanda ba masu kuɗi da yawa, to yanda ba malamai da yawa ba haka ba masu kuɗi da yawa. Yanzu da waɗanda ba malamai ba da malamai suwaye suka fi yawa? Da masu kuɗi da waɗanda ba masu kuɗi ba suwaye suka fi yawa? Eh? To ka san ko ba kowa ne zai yi kuɗi ba, kuma ba kowa zai tsallake arzikinsa ba. Me yasa za ka mai da kanka duniya kawai? Ya kamata ka tsaya ka nemi ilimi. In ma baka samu ba, Allah yana kallon ka, ladan ka cikakke, ba sai ka zama malam ɗin ba. Amma duniyan nan za ka iya mai da hankalinka a kanta, ka bar addininka, kuma duniyar ka rasa, baka samu ba, kuma baka nemi lahira ba. Shi yasa aka ce atina fid duniya hasana, masu hankali suke cewa wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duniyar ka nema, amma hanya mai kyau za ka bi. Lahira kuma ka tsaya ita ma ka nema don ka samu gidan aljanna da ibada kyakkyawa. Wani zai zauna da jahilci, to yanzu zai yi bidi'a kuwa. Zai zauna da jahilci, yanzu zai yi shirka kuwa. Don ana iya baka komi ka karɓa a matsayin addini saboda baka zuwa makaranta.
Yi ta bautar Allah da bidi'a, ka yi ta yi, sai ka je lahira sai a tambaye ka, wannan fa? Ya ce ibada ta ce. Ce to wa ka? Ni dai Allah ban aiki kowa da wannan ibadar ba, ba annabinta, ba ta da manzo. In ba haka ba kuma waye manzon da ya karantar da ku wannan ibadar da kuka yi? Ka isa ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Amma idan sunna kake, ana zuwa kawai ba za a ma daga an duba an ga irin abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ka bauta wa Allah, kawai sai a tura. Kamar yadda ake sa jaka yanzu a na'ura, ka san bincike inda aka ci gaba, daga an ɗora jakarka nan sur, wallahi in ka bi ka'idar ƙasar ka shiga, jakarka wucewa za ta yi. Amma in ka zo da abun da ƙasar ba ta yarda da shi ba, tsayawa za ta yi, ta ce to kai me a jakarka? Jakar ba za ta wuce ba. Allah ba zai iya yin haka ba? Mutum ma yayi ya kwankwance kyakkyawan aiki da mummuna, sannan shi Allah za ka yi masa coge? Ya ka ce ai wani zai rugo da gudu ce ku ba shi jakarsa muna tare. Ka je ka ce ruba da sokoya. Yau ko ruba da sokoya wani ya isa wani lokacin in doka ta yi tsanani ya zo ya tsaya ma in abu ya rincaɓe. Allah ya kare. Sai Allah ya ce
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Gashi nan wa yurikum, yana nuna muku ayatihi, ayoyinsa kala kala. Wa fi anfusikum, hatta kawunanku akwai aya. Aya a kawunan kuma kawai in kun duba ayoyi ne. Shi karatu na ainihin tawakkali da tauhidi a jikinka kawai in ka duba za ka ɗauki darasin da za ka dogara da Allah, za ka ɗauki darasin da za ka yi imani da Allah, za ka ɗauki darasin da za ka yadda lallai Allah yana iya yin komi, mai iko ne akan komi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga ayoyi nan yana nuna mana. Fa ayyi ayatin lahi, don Allah cikin ayoyin nan da Allah yake nunawa, wace aya ce kuke gani tunkiruna, ya kamata ku yi musunta? Wacce ce kuke inkarinta? Wallahi babu ayar da mutum ya yi sai inkarinta, sai dai ka yi inkari saboda inadancinka da takabburancinka. Girman kai da inadi yana sa mutum ya ƙaryata gaskiya kuma ya san gaskiya ce, yana sa ya gaskata ƙarya kuma ya san ƙarya ce. Mutane nawa ne suke yi bidi'an nan sun san ƙarya ne, amma su ce to mu ya za mu yi, iyayenmu haka suke yi, kaga an ce bin iyaye dole, kuma sannan shugabanninmu an ce bin na gaba bin Allah. Ashe kenan wanda suka bi Fir'auna ma sai a kai su aljanna, tunda bin na gaba bin Allah. To Fir'auna ba shine shugabansu ba, amma aka ce kasu bi shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba shugabanni a Makka ne? Ba iyaye da kakanni? To amma aka ce a ba su a bi Allah shi kadai. Sannan kai yanzu naka kakannin sai su fi kakannin manzon Allah, naka shugabannin sai su fi shugabannin Makka na da. Ba wani shugaba da zaka bi in ba ya kira ka akan hanyar Allah ba. Allah ba a barin Allah a kama kowa, amma ana iya barin kowa a kama Allah. Kun gane wannan? Ba a barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bi kowa, amma ana barin bin kowa a dawo a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah shine mai halitta, kuma shine mai hukunci, shine mai shari'a, shine mai tsarin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine manzon Allah wanda ya wakilci Allah ya zo don ya isar da saƙon Allah. Waɗannan in ka bi su ka haye, amma matuƙar ka bar su, duk wanda ka bi to gara wanda ya kama ganye ya fi ka. Bahaushe da yakan ce ka fa kama ganye ka saki reshe ko? To duk mutumin da ya bar sunna ya kama wata ɗariƙa ta banza wanda la asla laha fi kitabillahi wala fi sunnati rasulihi, to ina tabbatar maka wanda ya kama ganye ya fi shi. Don inda ya kama ɗin kila in ya faɗo bai wuce karaya ba, ana iya ɗorawa. To in kai in ka sulmu ya jahannama za ka wallahi, ba mai ɗorin da zai bi ka can, ba kuma mai fito da kai. Amma a nan ko rijiya ka faɗa, za mu yi ƙoƙari mu fiddo ka, wataƙila ka sake samun wata rayuwa. To kaga wanda ya kama ganye ma ya fi ka.
Allah ka kare mu. To don haka ya ce, wace aya ce daga cikin ayoyin Allah kuke ƙaryatawa? Eh, na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce afalam yasiru, yanzu mutane ba za su tafi su zagaya ba, fil ardi, a bayan ƙasa, fa yanzuru, su duba, kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, yaya ƙarshen wa'anda suka riga su ya kasance. Yanzu haka in ka je za a nuna maka kufaye inda aka hallaka waɗanda suka fi ka tsaurin kai da taurin kai da naci akan shirka, kuma an hallaka su. Ya kamata ka ke kewaye duniya kana gani. Kuma idan ma ba haka ba, ko a kwamfuta ka zagaye duniya ka ga kafurci. Kai in kana ji da kanka a kafurci, in ka ga wani sai ka ga kafurcinka ashe kai ƙarami ne. Kuma duk wuta za ku fa. Da kai ƙaramin arna, da ƙaton arna, da munafukin, duk wuta za a. To amma don ka ɗau izina, wa'azi, ya kamata kake yawo. Yanzu haka mutumin da ya ɗan zaga duniya ba zai daidai da wanda yake zaune kawai ba. Don wanda shi tun da aka haife shi a mahaifarsa kawai yake, bai taɓa zama irin na barantaka ba. To shi abu kaɗan ma in an musu sai ya ɓata rai. To amma in ka yi yawon duniya ka je inda ba a damu da kai ba, wataƙila kai yarima ne, he ka je wani gari a taban kakka ana ma wulaƙanci. A garinku kuma girmama ka ake yi. To can ma in ka je ka yi tsammanin mun san ka ne. Wallahi za ka tsaya ka yi kaftu ka yi, in ba za ka yi ba kai ka sani, nan ba garinku ba ne balle ka ce kai yarima ne. To kaga a can sai ka ɗau darasi ka gane ranan da ka dawo abu kaɗan don an maka shi kai babba ma sai amma ya kai murmushi, ba zai dame ka ba. Amma kaga man da yake zaman shantu, eh? A'a, zaman shantu. In ya fito daga nan, ya shigo daga nan sai ya fita daga can, in ya fito daga can sai ya fita daga nan. Shi bai san matsala ba. Amma wanda zai shiga sarƙaƙiya, ya yi lungu ya kasa fita, ya yi nan ya kasa fita, sai ya tsaya ya yi wa kansa nazari. Ba uwa ba uban da za su ba shi shawara, rannan zai tuna Allah ya mun ƙwaƙwalwa. Ya tsaya dole sai ya ƙirƙiro hikimar da zai yi ya fita, don ba mai taimakonsa, kowa baya tausaya ma. Akwai inda za ka je fa mota ta banke ka akan hanya, wallahi dai kowa in ya zo ya kauce, kowa in ya zo ya kauce, in ta yi rintsi a taka, haka har ka lalace akan kwalta. Kai kudun nan ka gani. Yanzu a nan ko akuya aka buge ba za a wuce ba, wasu za su tsayar sai an janye ta. To kai kana nan kana ta bambami kamar ni, kai ɗin ko waye to kai? Waye? Eh, afalam yasiru fil ardi, mutane su riƙa yawo mana su gani. Ya kamata a riƙa yawo. Yauwa. Idan mutum yana yawo zai zama mai haƙuri, mai juriya, kuma za ka iya zama da jama'a. Duk yanda mutum ya zo da takadarancinsa, to kaga wanda ya fi shi a wani wuri. Duk yanda ya zo da kirkinsa, akwai wanda ka gani wanda ya fi shi. Duk yanda ya zo da iliminsa, ka fa samu wanda ya fi shi. Amma yanzu kai kila kana nan a zaune a ƙauyenku, malamin nan na tsibbu kawai kana ga a duk duniya ba malami kamar sa. In an ce maka kaza ba kyau, ka ce kai malam wane ma yana yi. To shi nan ya sani, yana ganin nan ne duniyar kawai. Amma idan da zai fita ya je gari ya dawo, in ya dawo zai canja. Sai ka ji ana cewa on gi'i ko? O yehi o hoosoyi izala wallahi o warti. To ya je ya yo ilimi ne, ya yi hankali, kai kuma kana nan zaune al'adar kakanka kawai ka sani. Eh, in mujiya ta dira akan ɗakin kuka ce su ba, menene ake ce masa? Sarhu ko? Sai a ɗauko garwashin wuta a ta jifa, wai za a mutu.
Amma to na on suudu gene ko?
Eh, ai ba kan ɗakin ake jifa ba. In ya tashi ne sai a yi jifa wajen da yake ce a yi can dai. Wai mujiya. Kadi mujiya ma ita ba da Allah ya mata idon ma bai da amfani da rana. Eh, naƙasassar dabba ma irin mujiya wai ita ake tsoro, wai za ta kashe mutum.
Kuma ba taɓa ka za ka yi ba, wai ka mutu. Camfi. Wani abokinmu ne yake gaya mana wai za su tafi kasuwa. Suna cikin tafiya sai wani ya nuna, sai ya taɓa ɗan uwansa ya ce, "Kaga wani biri, kaga wani biri." Sai ya ɗaga kai, sai ya ga, ka duba, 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 sai ya duba, sai ya ga biri, sai ya sunkuyar da kai ya ce, "Amma ka cuce ni, ka cuce ni wane. Wallahi ban san kai maƙiyina ba ne. Direba tsaya." Sai ya tsaya ya to me zan je in yi? Ai ka kashe mun kasuwa, ai. Ka nuna mun biri. Wai ya za a nuna mishi biri? Kawai sai ya sauka. Sai ya sauka kawai daga motar, wai shi zai dawo gida. To in ya je ma aikin banza ne. Biri. Wai in aka haɗu da makaho kuma nan ma ba sa. Amma in ka haɗu da kuturu, to da kuturu da. Eh? Waɗannan fa abubuwa ne wanda al'ada ce, kuma wai in an baka su sai ka yarda, amma in an fassara ma aya sai ka ƙaryata. In an fassara ma hadisi sai ka ƙaryata, don baka je birnin ba. Birnin camfi kawai ka rayu. Ya kamata ka yi yawo ai, ka bar birnin ku na camfi, ka shiga biranen ilimi, ka yi ilimi, ka gane duniyar, ka gane lahira, sai ka zama mai hankali. Amma mutumin da kawai daga ya zuwa ya sauka zuƙu ya dawo, aka yi masa darasin ƙarshe, ana faɗa masa ma, zalikal kitabu, yana cewa zalikumul kitab. Da ƙyar yake bi, malam yana faɗi ma da ƙyar yake bi. Shikenan sai a yanka rago a yi biki, ana ta shafa kansa, wai ya samu. O timmini wallahi, o timmini, o fuɗɗaay ma. Kuma daga nan sai ya tara takardu, ya tara alluna, ya tara alƙalumma, shikenan yanzu shine malam a yanki. Sai abun da ya faɗa. Yanzu wannan shine zai fidda ku daga jahannama ya kai ku aljanna? Wanda a larabcin ma baya iya karatu. Balle a ce masa to me Allah ya faɗi a ayar bai sani ba. Kawai don ya yi saukar zuƙu, ya iya rubutun sha, ya iya naɗa laya, ya iya kaza, shikenan wai malam. Don Allah jama'a, in aka tambaye ku, shine malam? Inda irinsu ne yanzu duniyan nan da ba mu zama kafurai duka ba. Ba don wa'annan malamai da suka ba da rayuwarsu ba, suka zauna suka sa littattafai a gaba, aka fassara musu ɗaya bayan ɗaya, suka san lugar larabci, suka gane fa'ili da maf'ulun bihi, suka gane madi da mudari'i, kana tsammanin yanzu da addinin bai mutu ba? Wa'yancan fa gina kansu kawai suke so su yi fa. Malamin tsibbu shi in ka zo kawai kare, shi ma ya sani daga ya ganka kawai ya san yau kam ƙila za a samu na magi. Daga ya ga kin zo kawai ya san ƙila yau za a samu na magi. Amma wallahi malaman sunna in ka je gunsa ma baya tuna wani abu ka kawo. Ya san kawai Allah ya sa dai fatawar da za a yi mini nan in samu damar amsa ta. Ya san tambaya aka zo. Shi baya ma tuna an zo zai samu wani abu. To amma shi wancan daga ya ganka kawai shikenan ya samu. Kana faɗi sai a ce, "A to ai ba damuwa tun da ka zo. Eh, tun da ka zo ba matsala." Wani bawan Allah yake cewa da lokacin da yake da ɗan abun hannu, duk abun da ya faɗi a gidansa yi ake. Amma daga lokacin da ya zama abun hannunsa ya ja baya, in ya yi magana matan sai su da ba sa amsa masa. Amma yanzu yana faɗi suna faɗi. Sai ya gane ashe ba don Allah suke zaman auren ba. Abubuwa da yawa fa jama'a ba wai don Allah ake yin su ba fa. Wallahi wayansu mutane da ake musu biyayya ba don Allah ba. Yanzu bari in tambaye ku, da mutumin da ya shahara a kuɗi kuma yana badawa, da mutumin da ya shahara da ilimi, shi ma in an zo yana ba da ilimin, wanne aka fi so?
Wajen masu kuɗi za mu je.
Eh?
Wajen masu kuɗi za mu taru.
Kuma wa za ka ji ana cewa yana da kirki bai da rowa?
Mai ba mu 5,000 5,000.
Shi wannan da yake baku ilimi marowaci ne, kuma ɗan kankamo ne, kuma bai da kirki, kuma ya cika girman kai. Akwai jijji da kai. Jiya ma da na je awa guda na bai fito ba. Kuma Alhaji sai kai daga ƙarfe 10 na safe har ka kai 12 kana zaune kana jiran shi, in dai ka san in ya fito za ka samu. Kadi ɗan siyasa ma ake zama a inda ake tsammani a zauna a yi awa 5 ana jiran shi, in ya fito ya baka 5,000.
Wannan ya yi ƙoƙari.
Wani ma in ya fito kawai sai ya yi gaba. Yana da abun yi. Kai tun da baka da abun yi zauna. Amma shi malami da za ka zo ya zauna ya gaya maka aljanna, ya gaya ma wuta, to wannan wutar ga yanda za ka yi ka tsira, wannan aljannar kuma ga yanda za ka yi ka samu. Don Allah kyautarsa, wai har ba za a ce yana kyauta ba sai wancan dai zai baka naira 500, 1,000, 2,000, wai ya fi kirki. Ko shakka babu shi ma mai kirki ne, don Allah ya ambace shi a cikin masu kirki. Duk mutumin da yake taimakawa da dukiyarsa yana daga cikin mutanen kirki. Amma shi kuma mai karatu, me yasa ba a faɗi? Shi fa gani ake yi ba kowan komi ba ne, ba ma wanda ake renawa kamar sa. Za ka ga ɗalibai yawancinsu wa'insu sun rena malamansu. Amma masu dukiya fa, in dai mai dukiyar badawa yake yi, to wallahi za ka ga kafin ya yi magana an gama Alhaji, an gama, an gama. Wani ma sai ya yi wa Alhaji aikin da ya fi abin da za a bashi. Wahalar da za ka yi masa sai ya baka abin da ma inda jinga aka yi ma da zai ya kamata ya fi haka, amma kana kwaɗayin gaba. Amma to lokaci ya cika ko? To Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan ayar akan ta za mu tashi in Allah ya kai mu gobe. Muna fatan daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Akwai wanda ya rubuto ko ta rubuto, ba mu sani ba ko namiji ne ko mace ce. Takardar da aka rubuto jiya da ajami, wato Hausar Arabiya. To a gaskiya masu karanta tambayar ba su gane abin da ka rubuto ba ko kika rubuto. Kina iya sake rubutowa ko kana iya sake rubutowa yanda za a fahimta don a baki amsa gwargwadon fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya arzuta mu da bako, shine barista ya kawo mana ziyara. Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka shi za mu ba minti 3, wato minti 1 ko kuma minti 2. Minti 1 ya yi ɗan jawabi kaɗan, sannan kuma ya yi mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba abun da za mu ce sai Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kuma shawara ce zan ƙara ma ɗalibai masu neman ilimi, 'yan uwana. Ku ƙara zagewa ku yi karatu sosai, tun daga irin malam ya ba da lokacinsa. Kuma kar ku yi mamaki, ni ma ku ga na zo na ɗauki sati ɗaya na sa wani littafi, dan ba ku kaɗai za ku samu ba. Amma da ina garin nan, lallai za ku tabbatar malam zai san ɗalibi mai naci, don sai ya gaji. So haka nake fata sauran ɗalibai kuma wato su yi ƙoƙari. Allah Maɗaukaki ya sanya albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsoron Allah, Allah kuma ya sanya ayyukan gaba ɗaya a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa kurakuransa, inda ya dace muna roƙo Allah ya bashi lada, kuma muna fata Allah ya ba mu lada, muna fata Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon aiki da abun da yake karantarwa, ya ba mu ikon aiki da abun da kullum ya ɗauki lokacinsa yake karantarwa, da ma dukkan inda ake karantar da mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon bijire masa. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan wata mai albarka, ka yaye mana fitintunu da musiba wadda muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ka karɓa mana karatuttukanmu, ka karɓa mana ibadunmu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su samu rahama a cikin wannan wata mai albarka, waɗanda za ka ‘yanta su daga cikin wutan jahannama. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da ma sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya mana albarka a sana'o'inmu. Allah ka sanya mana albarka a sana'o'inmu. Allah ka shiryar mana 'ya'yanmu da iyalanmu. Allah ka shiryar mana 'ya'yanmu da iyalanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام.
Allah ya saka da alkhairi.